Kasuwa, musamman 'yan magani, wannan kasuwa ya halatta a sa sunan Abdullahi Umar Ganduje a wannan kasuwa. Aka yi sa sunan nan, minista ya zo ya buɗe kasuwan nan da sunan Abdullahi Umar Ganduje, minista na lafiya. To wai sai suka ce tun da sunan Ganduje ne a jiki kuma sunan Ganduje ne a wannan kasuwa, ba za su taɓa yarda da wannan kasuwa ta ci gaba sai an cire sunan Ganduje. Signboard ɗin da aka sa da komai na sunan Ganduje, suka je suka cire da zummar hasada Ganduje ne yi wannan aiki kuma sunan Ganduje. Me ka irin wannan a mu'amala? Me yasa za a dinga irin wannan a mu'amala? Wallahi ni na kasa gane abin da suke nufi. Kuma ita wannan kasuwa, kasuwan nan babu rumfar Ganduje a ciki, babu wani guri da Ganduje ya ce a bashi wani kaso nasa, babu wani guri da aka ware aka ce wannan kaso ne na Ganduje saboda Ganduje ne yi wannan kasuwa. Abba, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. Wallahi al'azimu, da za ka yi tunani, ka gode wa Allah, ka gode wa Ganduje. Mahaifinka ne fa ya mutu, Ganduje ya je ma ta'aziya, amma Kwankwaso bai je maka ta'aziya ba. Kabiru, ka bincika wannan labarin, in ƙarya ne ai suna jina.
Har yanzu dai muna nan kasuwan magani ta Ɗangoro, wadda Alhaji Garba Kore ya ce gwamnatin Kano na ƙoƙarin yin sama da faɗi da ita, wanda a cewar Garba Kore ba don komai ba sai dan kawai kasuwa an saka mata sunan Baba Ganduje, shine ya zama tashin hankalin su da suke tunanin cewa ta sace waccan kasuwa baki ɗaya shine ya dasa ta, har ma da batun wasu wurare da Baba Ganduje ya kafa domin amfanin Kanawa, amma gilli da bakan manufa yasa aka maida su gawa.
Kabiru, ne ma magana akan Ɗangoro da yadda abubuwa suke tafiya akan Ɗangoro. Lokacin da aka gina kasuwan nan, akwai zantuka da dama a baya wadda kuma yanke maka za in je maka wata gaba da ake kai a yanzu ɗin nan. Kana ji na, Kabiru?
Ina jin kan Baba Ganduje.
Lokacin da aka gina kasuwan nan, 'yan kasuwa su da kansu farin ciki ya ishe su, suka ce su suna roƙo a sa sunan Ganduje a matsayin wannan kasuwa da aka yi, kamar yadda a tarihi aka sa Abubakar Rimi, kasuwan nan ta Abubakar Rimi. Kana da wannan tarihin ko? To suka ce a sa sunan Ganduje. Ganduje ya ce to tunda haka ne, abu due process, abin da ake kira abu doka, a tura majalisa, ya kamata a sa. Majalisa ta zauna, ta yi zama na ɗaya, ta yi na biyu, aka tantance, aka ce ya halatta a sa sunan Ganduje, domin Malam Ibrahim Shekarau ya yi yunkurin ya yi kasuwan nan, Allah bai ba shi iko ya gama ba. Kwankwaso bai zo ma bai saurari kasuwan nan ba. A Abdullahi Umar Ganduje shine ya cika burin 'yan kasuwa, musamman 'yan magani. Wannan kasuwa ya halatta a sa sunan Abdullahi Umar Ganduje a wannan kasuwa. Aka yi sa sunan nan, minista ya zo ya buɗe kasuwan nan da sunan Abdullahi Umar Ganduje, minista na lafiya. Kana da wannan tarihin?
Na je wurin.
To wai sai suka ce tun da sunan Ganduje ne a jiki kuma sunan Ganduje ne a wannan kasuwa, ba za su taɓa yarda da wannan kasuwa ta ci gaba sai an cire sunan Ganduje. Signboard ɗin da aka sa da komai na sunan Ganduje, suka je suka cire da zummar hasada Ganduje ne yi wannan aiki kuma sunan Ganduje. Me ka irin wannan a mu'amala? Me yasa za a dinga irin wannan a mu'amala? Wallahi ni na kasa gane abin da suke nufi. Kuma ita wannan kasuwa, kasuwan nan babu rumfar Ganduje a ciki, babu wani guri da Ganduje ya ce a bashi wani kaso nasa, babu wani guri da aka ware aka ce wannan kaso ne na Ganduje saboda Ganduje ne yi wannan kasuwa. Akwai kaso da aka ware na gwamnatin jihar Kano, wanda in an kammala aikin nan, kasuwan nan tana da kaso, ma'ana kamfanin nan suna da wani haƙƙi nasu, gwamnatin Kano tana da wani haƙƙi nata. Waɗannan dattawa da suka zo suke aiki a baya suka kasa aiki, dattawan nan na Kano wajen su 10, su ma suna da wani kaso nasu da za a ba su. Su fa sun kasa aikin, aka zo aka biya musu bashin banki, aka kuma taimake su, aka ce ga wani kaso za su mora. Sannan gwamnatin jihar Kano tana da wannan kaso. Wannan kaso fa na gwamnatin jihar Kano ne, ba na Ganduje ba, Kabiru. Gwamnatin Kano in an gama wannan aiki tana da kasanta a wannan kasuwa. Kasan nan nata yana nan, idan an gama, Abba yana gwamna, shi zai karɓi wannan kaso a gwamnatin Kano a madadin gwamnatin jihar Kano. Kabiru, mai mutane suke so a yi kuma?
Su dai bakin cikinsa an sa sunan Ganduje.
A Ganduje ya gama. Bakin cikin su, Ganduje ya gama kasuwan nan, Ganduje ya buɗe kasuwan nan, magani sun fara moran kasuwan nan, an sa sunan Ganduje a kasuwan nan. Ka san abin da ya faru, irinsa ne ya faru a asibitin nan na kansa
Na Muhammadu Buhari.
Yawwa, na Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ne ya zo ya buɗe asibitin nan. Kabiru, duk Afirka babu irin asibitin nan. A Lagos kawai wani asibiti yake shigen wannan asibitin, bai kai girman wannan asibitin ba. Amma yanzu asibitin nan an gama shi, aiki yake gadan gadan, zai kama aiki. Amma saboda Ganduje ne ya gama, Ganduje ne ya buɗe, Ganduje ne ya gayyato ministan lafiya aka buɗe. A'a, ba za a ci gaba da aiki akan asibitin nan ba, ba ma za a yarda da wannan sunan asibiti ba, saboda sunan an sa Hafsa Ganduje, ma'ana uwar gidan Ganduje aka sa a wannan asibiti. Saboda haka wannan asibiti shi ma bai kammalu ba. Kai ƙarshe ma sabon biki za a yi na sabon buɗe wannan asibitin. Yanzu masu ciwon kansa suna kallon asibitin nan, sai su hau jirgi su tafi wata ƙasar a yi musu aikin da bai kai wanda za a yi musu a wannan asibitin ba. Duk wannan saboda hasada da bakin ciki, Kabiru, an dakatar da wannan al'amari. To ka duba tashar nan ta Shahuci, ka duba halin da aka samu kai a ciki. Wai saboda Ganduje ne ya zo yake wannan abun. Kabiru.
Muna ji muna gani fa mutanen Kano, he mun tashi a tsaye mun roƙi gwamnatin Kano da mahukuntoci na Kano da malaman jihar Kano da 'yan siyasar mu dattawa jihar Kano a gaya wa mutanen nan, wallahi azima a yi siyasa ba da gaba ba. Su ku suna siyasa da gaba ne. Yanzu za mu cuci Kano, za a cutar da Kano, za a wulakantar da dukiyoyin al'umma a jihar Kano. Abba Gida Gida, ka ji tsoron Allah, wannan lamarin ka daina taba guraren da Ganduje ya taba kana lalatawa kawai saboda Ganduje ne ya gina. Wallahi azima Allah zai na tare da masu gaskiya, kuma Allah zai ba haƙƙin ɗan adam, kuma Allah zai hukunci akan zalunci. Allah ba zai ba zalunci ba. Ina bai gwamnati shawara a kiyaye wannan hasadar. Wannan magana ta ɗan Goro Kabiru za mu ci gaba da yi, kuma zan ci gaba da gaya maka halin da ake gina kasuwan nan da nasarorin da aka samu a kasuwan nan ta ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kamfani yana jina, gwamnatin Kano tana jina. Duk wanda yake ganin abin da na faɗa ba haka bane, masu bani labarin nan da wannan kamfanin nan ya gaya min, sai da ya min rantsuwa da Qur'ani, duk abin da ya gaya min haka sai take kasancewa. A yanzu ɗin nan ma ana kotu fa, ana ci gaba da shari'a akan wannan kasuwa. Kasuwan nan, yan kasuwan nan sun je kotu sun yi nasara karo na ɗaya, sun yi nasara karo na biyu, amma gwamnatin Kano ta ƙi ta kau da kai, tana nema ta cutar da al'ummar jihar Kano. Ina kira ga mai girma Abba Gida Gida, wannan lamari da ka ɗauka kake nema ka gaji gaba, ka gadar da gaba, wallahi azimu da za ka yi tunani, ka gode wa Allah, ka gode wa Ganduje. Mahaifinka ne fa ya mutu, Ganduje ya je ma ta'aziya, amma Kwankwaso bai je maka ta'aziya ba. Kabiru, ka bincika wannan labarin, in ƙarya ne ai suna jina. Amma da mahaifinka ya rasu, Ganduje ya je yi maka ta'aziya har gida, amma Kwankwaso bai taka ya je maka ta'aziya har gida ba. Kurin saboda ya baka gwamna yana sa ka gina gaba, ka ƙara zuna da gwaba, ka ƙara buɗe gaban nan.